Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na karanta Littafi Mai Tsarki a cikin shekara guda. Rana ta yau dai wanda Allah ya bamu, za mu yi karatu a cikin Sama'ila ta biyu, Sura 6 da 7 da 8. Za mu bi karatu sannu a hankali mu ji abin da ayar Allah tana cewa. Dauda kuma ya tattara zaɓaɓɓun mutane 30,000 na Isra'ila, sai ya tafi tare da su duka zuwa Kiriyat Yeyarim domin ya kawo akwatin alkawarin Allah, wanda ake kira da sunan Ubangiji Mai Runduna, wanda yake zaune a tsakanin kerubobi. Suka ɗauko akwatin alkawarin Allah daga gidan Abinadab, wanda yake bisa tudu, suka sa akwatin alkawari a sabuwar karusa. Uzza da Ahiyo, 'ya'yan Abinadab maza, suka bi da karusar da akwatin alkawarin Allah yake ciki. Ahiyo ne yake tafiya a gaban akwatin alkawari. Sai Dauda da Isra'ilawa duka suka yi rawa sosai don farin ciki a gaban Ubangiji. Aka yi ta rera waƙoƙi, ana kaɗa molaye da garayu da goge da kacakaura da kuge. Da suka zo masussukar Kidon, sai Uzza ya miƙa hannunsa ya riƙe akwatin alkawarin Allah, gama takarkaran sun yi kwarangaisa. Ubangiji ya husata da Uzza, ya buge shi, ya mutu nan take kusa da akwatin alkawarin Allah. A'a, to, saboda me? Saboda ya taɓa akwatin alkawari. A to, gashi an bani amsa. Sai Dauda ya ji haushi domin Ubangiji ya fashe haushinsa a kan Uzza. I mana, haba, ai ba da niyya mai kyau ya yi. Aka sa wa wurin suna Ferez Uzza har wa yau. Dauda kuwa ya ji tsoron Ubangiji a ranar, ya ce, "Kaka zan ajiye akwatin alkawarin Ubangiji a wurina? A to." Domin haka Dauda bai yarda ya kai akwatin alkawarin Ubangiji cikin Birnin Dauda ba, sai ya kai shi gidan Obed Edom Bagitte. Akwatin alkawarin Ubangiji yana a gidan Obed Edom Bagitte har wata 3. Ubangiji kuwa ya sa wa Obed Edom da dukan iyalansa albarka. Yawwa! Aka faɗa wa Dauda sarki cewa Ubangiji ya sa wa gidan Obed Edom albarka da dukan abin da yake da shi, saboda akwatin alkawarin Allah. Sai Dauda ya tafi da murna ya kawo akwatin alkawarin Allah daga gidan Obed Edom zuwa Birnin Dauda. Sa'ad da masu ɗaukar akwatin alkawarin Ubangiji suka yi tafiya taki 6, sai Dauda ya yi hadaya da sa da keɓaɓɓiyar tunkiya. Dauda ya sa falmaran ta linin, ya kuwa yi rawa da dukan ƙarfinsa a gaban Ubangiji. Shi da mutanen Isra'ila duka suka kawo akwatin alkawarin Ubangiji da sowa da busar ƙaho. Sa'ad da akwatin alkawarin Ubangiji ya shiga Birnin Dauda, sai Mikal 'yar Sol ta leƙa ta taga, ta ga Sarki Dauda yana tsalle, yana rawa a gaban Ubangiji, sai ta rena shi a zuci. Suka kawo akwatin alkawarin Ubangiji suka ajiye shi a wurinsa a cikin alfarwar da Dauda ya kafa dominsa. Dauda ya miƙa hadayun ƙonawa da na salama a gaban Ubangiji. Sa'ad da ya gama miƙa hadayun ƙonawa da na salama, sai ya sa wa mutane albarka da sunan Ubangiji Mai Runduna. Ya kuma rarraba wa dukan taron jama'ar Isra'ila, mata da maza, ƙosai da nama da zabibi. Sa'an nan dukan mutane suka watse, kowa ya tafi gidansa. Da Dauda ya komo gida domin ya sa wa iyalansa albarka, Mikal 'yar Sol ta fito domin ta tarye shi, ta ce masa, "Kaka sarkin Isra'ila ya ɗauki kansa yau ne, ya kware darajarsa a gaban barorinsa mata kamar yadda shaƙiyyai suke yi." Sai Dauda ya ce wa Mikal, "Ai, na yi wannan a gaban Ubangiji wanda ya zaɓe ni a madadin mahaifinki da iyalinsa, ya naɗa ni in zama sarkin Isra'ila, wato jama'ar Ubangiji. Lalle zan yi rawar farin ciki a gaban Ubangiji." To, ya kamar da gori ne Dauda. Zan mai da kaina abin raini fiye da haka, zan kuma zama abin raini gare ki, amma barori mata da kika ambata za su girmama ni. Ƙwarai kuwa. Mikal 'yar Sol fa ba ta haihu ba har ta rasu. Allah sarki. Sa'ad da sarki yake zaune a gidansa, Ubangiji kuma ya hutashe shi daga fitinar abokan gabansa da suke kewaye da shi, Sai sarki ya ce wa annabi Natan, "Duba, ga shi ina zaune a gidan katakon al'ul, amma akwatin alkawarin Ubangiji yana alfarwa." Natan kuwa ya ce wa sarki, "Sai ka yi abin da yake a zuciyarka, gama Ubangiji yana tare da kai." Amma a daren nan Ubangiji ya yi magana da Natan ya ce, "Tafi, ka faɗa wa bawana Dawuda ka ce, In ji Ubangiji, ɗakin zama za ka gina mini? Har wa yau ban taɓa zama a ɗaki ba, tun lokacin da na fito da Isra'ilawa daga Masar, amma a alfarwa nake kai da kawowa daga wannan wuri zuwa wancan. A cikin kai da kawowata tare da dukan jama'ar Isra'ila, ban taɓa ce wa wani daga cikin Isra'ila ko shugabannin Isra'ila waɗanda na sa su lura da jama'ata Isra'ila ya gina mini ɗaki na katakon al'ul ba. Abin da za ka faɗa wa bawana Dawuda ke nan, in ji Ubangiji Mai Runduna, na ɗauko ka daga makiyaya, inda kake kiwon tumaki, domin ka zama sarkin jama'ata Isra'ila, ban kuwa rabu da kai ba duk inda ka tafi, na kuma kawar da abokan gābanka duka. Zan sa ka shahara kamar shahararrun mutane na duniya, zan nuna wa jama'ata Isra'ila wuri na kansu inda zan kafa su su zauna, ba wanda zai sāke damunsu, mugayen mutane kuma ba za su ƙara wahalshe su kamar dā ba, tun lokacin da na naɗa wa jama'ata Isra'ila mahukunta. Zan hutar da kai daga fitinar abokan gābanka duka. Ban da wannan kuma, ina shaida maka cewa zan sa gidanka ya kahu. Sa'ad da kwanakinka suka ƙare, za ka rasu tare da kakanninka. A bayanka zan tā da ɗanka na cikinka, zan sa mulkinsa ya kahu, shi ne zai gina mini ɗaki, ni kuwa zan tabbatar da kursiyin sarautarsa har abada. Zan zama uba gare shi, zai kuma zama ɗa a gare ni. Sa'ad da ya yi laifi, zan hukunta shi da sanda kamar yadda mutane suke yi, zan yi masa bulala kamar yadda ’yan adam suke yi, amma ba zan daina nuna masa madawwamiyar ƙaunata ba, kamar yadda na yi wa Sol wanda na kawar daga fuskata. Gidanka kuwa da mulkinka za su dawwama a gabana har abada, gādon sarautarka kuma zai kahu har abada." Haka kuwa Natan ya faɗa wa Dawuda dukan abin da Allah ya bayyana masa. Sarki Dawuda ya tafi ya zauna a gaban Ubangiji ya ce, "Ya Ubangiji Allah, ko ni ko iyalina ba mu cancanci dukan abin da ka yi mana ba, ga shi ka ƙara fiye da haka, ya Ubangiji Allah, gama ka yi magana cewa, 'Gidan bawanka zai kai kwanaki masu tsawo.' Wannan ƙa'ida ce ta ’yan adam, me kuma zan ƙara ce maka? Gama ka san bawanka, ya Ubangiji Allah. Bisa ga alkawarinka da yardar zuciyarka ne ka aikata waɗannan manyan al'amura domin ka sa in san su. Bisa ga dukan abin da muka ji, kai mai girma ne, ya Ubangiji Allah, ba kamar ka, in ban da kai kuma babu wani Allah, ba wata al'umma kuma a duniya wadda take kama da jama'arka Isra'ila, wadda kai Allah ka fansa ta zama jama'arka. Ka mai da kanka sananne, ka yi wa jama'arka manyan abubuwa masu banmamaki, ka kori al'ummai da gumakansu a gaban jama'arka, waɗanda ka fansa daga Masar, ka zaɓar wa kanka jama'ar Isra'ila su zama mutanenka har abada, kai kuma, ya Ubangiji, ka zama Allahnsu. Ya Ubangiji Allah, yanzu ka tabbatar da maganarka da ka yi da bawanka da gidansa har abada, ka aikata bisa ga faɗarka, za a kuwa ɗaukaka sunanka da cewa, Ubangiji Mai Runduna shi ne Allah na Isra'ila har abada. Gidan bawanka Dawuda kuma zai kahu a gabanka, gama kai, ya Ubangiji Mai Runduna, Allah na Isra'ila, kai ne ka sanar wa ni bawanka cewa za ka sa gidana ya kahu. Saboda haka ni bawanka na sami ƙarfin halin yin wannan addu'a a gare ka. Yanzu kuwa, ya Ubangiji Allah, kai ne Allah, kana cika alkawarinka koyaushe, ka kuwa yi wa bawanka alkawari mai girma, ka yarda da farin ciki Ka sa wa gidan bawanka albarka, domin gidansa ya dawwama a gabanka har abada, gama kai ne ka faɗa, ya Ubangiji Allah. Ka sa albarka ta tabbata a gidan bawanka har abada. Bayan haka kuma, sai Dawuda ya ci Filistiyawa da yaƙi, ya kawo ƙarshen mulkinsu a ƙasar. Sa'an nan ya ci Mowabawa da yaƙi, ya sa su kwanta a ƙasa sa'an nan ya riƙa auna su da igiya, kowane awo biyu ya sa a kashe su, awo na uku kuwa sai ya sa a bar su da rai. Mowabawa suka zama talakawansa, suka riƙa kawo haraji. Dawuda kuma ya ci Hadadezer ɗan Rehob, sarkin Zoba, da yaƙi lokacin da Hadadezer yake kan tafiya zuwa Kogin Yuferites don yă tabbatar da ikonsa a wurin. Dawuda ya ƙwace masa mahayan dawakai 1,700 da sojojin kafa 20,000. Dawuda ya yayyanke agarar dawakan, sai dai doki 100 ne ya bari. Suriyawan Dimashƙu kuwa suka zo don su taimaki Hadadezer sarkin Zoba, Dawuda kuwa ya kashe Suriyawa 22,000. Sa'an nan ya ajiye ƙungiyoyin sojojin a Suriya ta Dimashƙu. Suriya suka zama talakawan Dawuda, suka riƙa kawo masa haraji. Duk inda Dawuda ya tafi, Ubangiji yakan taimake shi. Dawuda ya kwashe garkuwoyi na zinariya waɗanda shugabannin sojojin Hadadezer suka riƙe, ya kawo su Urushalima. Ya kuma kwashe tagulla da yawa daga Beta da Berotai, biranen Hadadezer. Sa'ad da Toyi sarkin Hamat ya ji labarin Dawuda ya ci dukan rundunar Hadadezer da yaƙi, sai ya aiki Adoniram ɗansa wurin Sarki Dawuda don yă gaishe shi, ya kuma yaba masa saboda ya ci Hadadezer da yaƙi, gama Hadadezer yakan yi yaƙi da Toyi kullum. Adoniram kuwa ya kawo wa Dawuda kyautar kayan azurfa da na zinariya da na tagulla. Dawuda ya keɓe wa Ubangiji kayayyakin nan tare da azurfa da zinariya da ya karɓe daga dukan al'umman da ya mallaka, wato, azurfa da zinariya na Edomawa, da na Mowabawa, da na Ammonawa, da na Filistiyawa, da na Amalekawa, da ganimar Hadadezer ɗan Rehob sarkin Zoba. Dawuda kuwa ya yi suna, ya kashe Edomawa 18,000 a Kwarin Gishiri sa'ad da yake komawa. Sai ya sa ƙungiyoyin sojoji a ƙasar Edom duka. Edomawa suka zama talakawan Dawuda, Ubangiji ya ba Dawuda nasara duk inda ya tafi. Dawuda ya mallaki Isra'ila duka, ya yi wa dukan jama'arsa shari'ar gaskiya da adalci. Yowab ɗan Zeruya shi ne shugaban sojojin, Yehoshafat ɗan Ahilud shi ne marubuci, Zadok ɗan Ahitub da Ahimelek ɗan Abiyatar su ne firistoci, Seraya shi ne magatakarda. Benaya ɗan Yehoyada shi ne shugaban Keretiyawa da Feletiyawa, wato, matsara. ’Ya'yan Dawuda maza suka zama mataimakansa. To jama'a, wannan shi ne ƙarshen karatunmu na yau. An ɗan samu tangarɗa dai, amma sai a yi haƙuri, an gama lafiya. In Ubangiji bai bayyana ba, za mu ci gaba gobe. Kun san karatun Tsohon Alkawari, Tsohon Juyi, sai a hankali. To, bari Ubangiji ya sa albarka a kan karatunsa. Za mu haɗu a karo na gobe. Amma dai kusan kullum sunana Lami Jinatu na cikin Gonar Almasihu nake cewa mu kwana lafiya.